Da sauraronmu, a nan muna tare da mai girma kantoman mulkin Birnin Magaji. Ɗan kai, mai girma gwamna ya kai muku ziyara ta musamman inda ya raba taki ga manoma. A matsayinka na kantoman wannan mulki ta Birnin Magaji, ko ya za ka jaddada godiyarka ga wannan karama da mai girma gwamna ya muku?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. A farko dai ina wa Allah godiya, ina wa Allah godiya da Allah kai gwamna kuma da Allah ya ba mu gwamna. Ina tabbata maka, ina faɗa maka, duk Najeriya kaf sai dai jehi jehi, amma a samu gwamna wanda adda zuciya ta da kuwa ta son shi aiki, da kuwa na son a zo ga wuri a ce lalle a Dauda da kudu Dauda lokaci kaza shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Godiya ne kai tabbatattatta da zuwa ne Birnin Magaji ya kaddamar da taki cikin ikon Allah. Kuma ni na sani gabana, alhamdulillah walhamdulillah. Don haka fata don kusan sai na tabbata ya biyo hanya sani koma Birnin Magajin daga baya sa'an na biyo hanya ne.
Honorable, ga shi babban matsalar ku a yankin ku na Birnin Magaji shine matsalar tsaro. Mun san akwai shirye-shirye da kake yi don ganin cewa ka taimaka ma mai girma gwamna domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Shin ko daga ciki kana iya gaya mana ɗaya daga cikin shirye-shiryen ku?
A shirye-shirye, alhamdulillahi, a kamar ka tambaye ni, to shugabannin gaba ɗaya sun san lokacin da za a sallama su. Ina ga cikin mutum wanda miƙe tsaye ina ba da shawarwari. To ita shawara an kabbar da ita, a za a duba a gani, a yi editin nata, a ga yiwuwarta. Amma sun sani wa gargada nake yi, akwai shugabanni na lokacin da a sallama su yan sa kai, na yi maganganu wanda ya zamanto kuma maganganun nan kuma sun yadda, sun sa gane haka haka take. Cikin ikon Allah aka to aka yi wannan hakan dai mun ka tashi, an riga an shirya komi, saboda muna da jagorori su ma da kasan sojoji suke. Kasan akwai wanda farin kaya ne amma al'ada ta soja shi ayyan ana yi, in ba ko in ba a yi a bari. To cikin ikon Allah aka tahi abin nan, Allah biya buƙata, an ka aka kai su. Kuma biye ake ni abin da jami'an tsaro na aka bi na Magaji, ko da gwamna ya zo har ya baka da baya, sai na zanna da tara su, mun kai jawabai, na faɗa masu abubuwa da jin na faɗa masu abubuwa kuma sun ji daɗi na harkar wanda shahi tsaro. Ko da ke ba jami'in tsaro nake ba, amma na san ina ba da contributor wanda duk wani ɗan adam bai zato ba in dai an ce maka batun tsaro ne. Kuma mun yi haka da su kuma sun ji daɗi. Kuma ga magana ba ƙaƙale ba ne, ba ƙiri ba ne. Wanda shi abin da tsaro na Magaji, wannan askarawa, to sun san sahibu ko da suna can biyu nake da abina.
Honorable, duk da yake ita matsalar tsaro mun san ba fayyace ta za ka yi ba, ka ce kaza kaza, saboda abu ne wanda ba a faɗi a jarida.
Madalla.
To kuma lokacin da ka yi defense na budget ɗinka a majalisar dokoki, mun ga 'yan majalisa sun jinjina maka, sun ce kana cikin kantomomi waɗanda aka jinjina mawa cewa suna kawo rabano domin su yi ayyukan ci gaban yanki. Wannan karramawar da 'yan majalisa suka ma, ya kaji da aka ce kusan kai ne na farko da ka tara harajin da ba a taɓa tara ba?
Alhamdulillah, kana jin mallam Bahaushe ce gaskiya ba ta neman ado, gaskiya ba ta neman ado. Kaga muna magana nan ne za a huda ma duniya. To alhamdulillah, tun magana nake yi, kowa san sa da buɗe baki ne magana iyakan magana gaskiya kenan. Kowa an mutum wanda ya san ya sani, sai ka ji an ce to in magana ba ta gaskiya ba ce, ka kai da ka kai ka kai ma wani ita. Amma in ka kai ma magana ƙarya ko kuma magana ta son zuciya, ko wane ne kai ko yanzu kana ɗaukan mai nauyi garan. Amma da an tona magana gaskiya kuma ita ne ke bisa gare ta, kuma ita ne ka son in kama yi har da Allah ya ashe rayuwata. Don haka mai girma gwamna kamar iri na ne, mai son gaskiya ne, bai son kushin kushina, ko an yi anci, kowa ne ya ce kaza, kowa ne ya ce kaza. Mai girma gwamna Allah ya ba shi ilmin ihlama da zai tsayawa. Kai ka san sa dukkan mai girma gwamna zai magana, kai ka san almajiri ne, kai ka san magana ta kamar rubuta ta cika tawa da abitai, ba tashin hankali, ba natsuwa, ba tashin hankali, ba tashin hankali, babu rashin natsuwa. Za ka ji magana da kama jikinka daɗa ko kowa kake ko. To shi ya samu godiya ga Allah, Allah ya ba mu gwamna mai natsuwa. Don haka duk inda gwamna ya tafi, duk inda gwamna ya tafi, Allahu in sha'a, Allahu in sha'a, Allahu in sha'a. Duk wanda mutum ha ganin shi na son shi ya bi bayanai don shi buzanta shi, Allah ba zai bari ba wallahi. Da ƙarfin Allah, da zatin ƙarfin zatin Allah, gwamna muna mai ɗomin Allah shi gwada mana har shugaban ƙasa ya yi.
To honorable, wani kira za ka yi ga mutane waɗanda 'yan adawa na su zo a haɗa kai a ci gaba, domin yanzu an gama siyasa kuma an gama komi, wato shugabanci a kai? Wani kira za ka yi da 'yan adawa masu su kawo ma jam'iyya tasgaro?
A wato 'yan adawa, kaga zan bi turban mai gidanmu gwamna. Ai ka shi na faɗi, ba gwamnan PDP ba ne yanzu, ba na PDP ba, ba na APC ba ne yanzu, gwamnan jama'a ne. Kaga abin nan da Ƙur'ani yake aji. To don haka kira ga ɗan adawa, jirgin Annabi Nuhu ne, ko ka shige shi ko kuma ka san abin da ka ɗiba kanka. Kiran da aka yi masu su samu nan na lahiya. In ka ce kai duk wanda ya toce ya hana uwa ta kwana, shi kuma zai yi kwana ba. Dauda wajen ce gamji inuwa ce, inuwa ce mai kamshi. In ka ji ɗai da abin ka taho, in ka ji wani inuwa da abin ka taho wallahi. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya tabbatar da gwamna a kan wagga turba. Kuma ina roƙon Allah wagga turba da a gari ni, in ka ji ina magana gaban kowa haka zan yanta, don na san abin da tsakanina da Allah, na san duk abin da an ka ce gashi gashi gashi, to na san na wuce wannan ni.
To ranka ɗaya, abu kusa ga na ƙarshe, a lokacin da shi mai girma gwamna ya kai ziyara a wannan ƙaramar hukuma taka ta Birnin Magaji, kamar mun samu labarin kamar 'yan siyasa haka su ɗan tada hayaniya, ko kana da masaniya akan haka?
To wallahi ina faɗa maka, wallahi ni hatsaniyar nan ba san da ita ba. Don akwai hatsaniya, ai kaga to wawai o zaza ko dai bambari gwamna shekaru ne ko ana gudun wani abu. To ni lafiya lau kan nan ba ɗan sanda ma nika yawo ba, duk inda ka taya ba ɗan sandan garin balle wani hukunci. Duk wanda garin na aka cewa gashi gashi gashi, kowa ya sani ba babu ɗan sandan nan biye da ni ko dare ko rana. Don haka bayan gwamna ya taho sai na tsaya ofis ni aiki, sannan na komo bayan gwamna ya tafi, sannan ni wa abin nan jami'an tsaro na askarawa don musu jawabi. Ashe kaga ni na san iyaka zama lafiya kenan. Ita siyasa wannan ce shi na nashi shirye-shirye, kai baka ma san abin da ake ciki ba. Kai dai riƙe Allah, kai dai riƙe Allah. Na riƙe da Allah, in ka riƙe Allah sai Allah ya mamaye ta. In ko duk ƙasa ta taru in ba su bayan ka, Allah na goyon bayan ka, kuma kai kwana wallahi. Amma ba ka cutar mutum, kai cuta nan, ka haɗa shairi nan, ka haɗa mugunta nan, ka komo ka ce wace maka ranka ya daɗe. Ka san ƙarya haka wallahi. In ka yaudare mu a yau, ka yaudare su gobe bisa son zuciyarka, shi Allah bai sani ba. To shi ka sa wasu da an buga sai ka iske an wankalar da su. Da an buga saboda sun ce Allah ba Allah a gaban su ba, da baki sun kawai kabla mai la'i malin ne. Akwai wasu in sun zo gaban gwamna sun gana ko su ga dama suna yawa gwamna, amma in gwamna jayi to ga da kura da su wallahi.
To da ƙarshe, honorable, menene saƙonka ga ƙaramar hukumar mulkin ka ta Birnin Magaji?
Saƙona da ƙaramar hukuma ta, a ci gaba da ba da haɗin kai Da Birnin Magaji suna gare ta, inda suka ce 'yan Birnin Magaji halin kun halin ku. Da zarar in zan ga ɗan Birnin Magaji ne, to tsitsiya da wani muke wuri guda, cikin lema guda muke tafi. Tsohon labari ne wanga, fiye da shekara 80 wanda muke duk nan Zamfara, in an ce Birnin Magaji, sai ka an ce Birnin Magaji sun yi halin su. Don kamar taru muke. In ka ji ma ana wani abu, sai ka san shi zamani wanda yake ana tahowa, uba shi ya alƙawali shi mutu, ɗane shi walwali, ko ba haka nan?
Ƙwarai ko ana yi.
Kuma lokaci ne yanzu ka iske yaro ya yi kwance-kwance, ya soka ma dattijo ɓaci. Siyasa ko ta kawo haka. To shi ka sa ko lokacin siyasa akwai lokaci in siyasa ta sallame ka, ka sallame kanka. In ka gane, ka sallame kanka. Akwai su manyan manyan siyasu da sun kai siyasu, siyasa ta kore su, amma ba su yarda haka nan ba. To in ka ci gaba, walakanci za ka gani. Amma dai in ka riƙe gaskiyarka, duk lokacin da an ka yi, sai ka saka cikin lami lahiya lau. Wani bai iya pinpointin naka ya ce ai gashi gashi ga abin da lokacin wani. To ni ko wancan lokaci mutum bai daga hannu ya ce ai wani majalisar da ya mai shaidi kan to tun ban zan kantowa ba. Shi rikici na siyasa an sha an saba yi ne, an saba yi ne. Amma ni taɓa kyau ko a ga jikina, saboda na san duk abin da aka ce an yi. Ina tabbata maka, ni sai da an ka baro gaba ɗaya, ban baro da sai kusan ƙarfe 6. Kun ba ɗan sanda gare ni ba, ofis ina ba ɗan sanda an tsaye ba, ko an ce ina da odali ba. A shi ne don an ce an yi kaza, ni sai dai in samu labari ne ko.
To muna godiya. A tattaunawa kenan ta musamman da Honorable Kantoma na Birnin Magaji. Ranka ɗaya, to muna godiya sosai ba.
Masha Allah.
Gode ƙwarai.
Na gode.